Koyaushe gwamnati tana ƙoƙarin fito da matakan da za su kawo al'umma sauƙi, musamman samar da wato makamashi mai sauƙin kuɗi. Domin kamar yadda ka sani, kusan duk cece-kucen da ake da maganganu akan tsadar rayuwa ana yi ne musamman akan matsalar man fetur da yanda cire tallafin akan man fetur ya jawo hauhawar farashi na kayayyaki da kuma zirga-zirgar jama'a na sufuri. Ƙoƙarin da duk ake yi shine a ga ya za a yi a ga an samar da hanyoyin da za a samu makamashin da yake yana da sauƙin kuɗi wanda zai maye gurbin man fetur. To shi yasa aka fitar da abubuwa da dama waɗanda gwamnati ta sa a cikin wani jadawali na kayayyaki da aka cire musu harajin nan na amfani da kayayyaki, na siyan kayayyaki, wato value added tax. So wannan VAT wanda yake kusan duk abin da zaka siya in dai za a biya mashi wannan haraji, ya kasance kusan zaka biya kashi 7.5 na ainihin kuɗin abin da ka siya ɗin. So amma yanzu wannan abu da gwamnati ta yi, wanda minista kula da harkokin tattalin arziki ya fitar da sanarwar, ya sa cewa an cire waɗannan haraji akan motoci ko kuma sauran na'urorin sufuri masu amfani da iskar gas ko kuma masu amfani da fetur da gas. Idan za a shigo da su waɗannan, ba za a biya musu wannan haraji ba. Wato wannan motoci sun haɗa da ƙananan motoci har zuwa manyan motoci na zirga-zirga, wato irin bus ɗin nan, in dai masu amfani da iskar gas ne, saboda in an kawo su ɗin sun fi sauƙi kuma za su rage mana siyan wato man fetur da sauransu. Sannan akwai wato ababen hawa su ma masu amfani da lantarki, dukkansu su ma in za a shigo da su ba za a biya musu wannan haraji ba. Hakanan kuma kayayyakin da ake maida motoci ko ababen hawa daga masu amfani da fetur zuwa amfani da ita iskar gas, su ma idan an kawo su babu wannan haraji a kansu. Duk dai wasu na'urori na wutar lantarki ko kuma na sufuri waɗanda suke ba masu amfani da fetur ba, to duk wannan an cire wannan haraji a kansu.
Ta yaya kake ganin cire wannan ko kuma yafe wannan haraji zai iya taɓa shi talaka na ƙasa yadda zai rage masa raɗaɗi?
To ka ga duk waɗannan abubuwa ɗin da aka lissafa dukkansu manufar shine cire waɗannan haraji zai saka cewa 'yan kasuwa za su shiga shigo da waɗannan kayayyakin amfani na yau da kullum ko kuma na zirga-zirga su shigo da su. 'Yan kasuwa za a ƙarfafe su domin shigo da motoci ko kuma waɗannan sauran na'urori masu amfani da waɗannan sinadari na iskar gas. To idan an kawo su waɗannan, da yardar Allah mutane za su samu sauƙi ƙwarai da gaske wajen wato sufuri. Kamar yadda na ce, shi ita iskar gas tana da sauƙi matuƙa ba kamar man fetur ba, domin idan a ce a sati kana amfani da man fetur na ₦10,000, idan iskar gas ɗin ce, wato CNG, zai ga cewa mutum ba zai wuce ya kashe ₦3,000 zuwa 3,500 ba. To wannan amfanin shine ake son ya zamana ya kai ga talaka, ya zamana an kawo hanyoyi ko an fito da abubuwan da za su karyar da farashin zirga-zirga, sauƙaƙa wa mutane yadda zai kawo raguwar farashin kayayyaki, musamman kayan abinci da sauran kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum.